Masu kalamu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara kwa dai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau ina Alhamis, muna 4 ga watan Rajab, hijira halitta daga Maka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda yi daidai da ranar 8 ga watan Agusta, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun suma da labaranmu dangane da ajandar Prime Minister, inda a ranar jiya ne Prime Minister shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci wata ganawa ta musamman da wata tawaga ta ƙasar Algeria wadda ke ƙarƙashin jagorancin ministan man fetur na ƙasar Algeria Muhammad Arkab, da suka zo domin ganawa da magabata na wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma domin ƙarfafa hulɗar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu ta fannin man fetur. Ministan man fetur na ƙasar Algeria Mr Arkab ya bayyana cewa dai ƙasar Algeria na da wani shiri mai suna da Kafra da zai taimaka musamman ma domin ƙasashen guda biyu su ci moriyar juna. Baro Arzika na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Babban manufar wannan ziyarar aiki da ministan makamashin da ma'adanai na ƙasar ta Algeria Mohamed Arkab ya kawo a nan Nijar ita ce ƙarfafa hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasashen biyu ta fannin mai. Ministan na ƙasar Algeria ya ce sun yi amfani da wannan dama da suka samu domin yi ma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine cikakken bayani akan wani aikin bincike da haƙan mai da kamfanin Sonatrach na ƙasar ta Algeria ke yi a yankin Kafra na ƙasar Nijar, inda ya ce sun fahimci juna da Prime Minister akan hanyoyi da matakan bi domin ganin an yi wannan aikin a cikin nasara ta yadda ƙasashen biyu za su amfana. Kuma ya ce ba shakka sun saurari shawarwarin da Prime Minister ya ba su akan wannan aiki kuma sun yi amunna da su. Wani zance da ministan na ƙasar ta Algeria Mohamed Arkab ya ce sun yi da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine shine aikin jawo bututun mai da zai taso daga Nigeria ya biyo nan Niger ya wuce ƙasar Algeria. Game da wannan aiki, ministan na ƙasar Algeria ya yi ma Prime Minister bayani game da inda aka kwana da ma sauran ayyukan da ƙasar ta Algeria za ta yi tare da ƙasar Niger don aikin jawo bututun man ya ci gaba. Sannan ƙasar ta Algeria har ila yau na da niyyar tallafa ma kamfanin mai na ƙasar Niger Sonidep da kamfanin mai na ƙasar Algeria Sonatrach da kayan aiki da kuma ba ma'aikatansu horo ta yadda za su inganta aikin da suke yi. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce ya gamsu da bayanan da ministan na ƙasar Algeria Mohamed Arkab ya yi masa, sannan ya yi fatan za a ɗau dukkan matakan da suka dace domin ganin aikin da kamfanin Sonatrach na ƙasar ta Algeria zai yi a yankin Kafra ya yi nasara. Aikin da ba shakka idan ya samu zai taimaka wajen ƙarfafa hulɗar da ke akwai ta fannin mai tsakanin Nijar da Algeria. Daga nasu ɓangare, ministan mai na ƙasar Nijar Muhammad Mustapha Barke Bako farin ciki ya yi da tabbacin da tawagar ta ƙasar Algeria ta ba Nijar don aikin na Kafra ya yi nasara, dukkan ayyukan da aka tsara ya zamanto an yi su.
A gaida Baro Arzika da wannan rahoto. Har yanzu kan batun da ya shahi ajandar Prime Minister, inda a ranar jiya ne Prime Minister shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci wata ganawa da tawaga ta musamman ta wato asusun da ke kula da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya wato PAM, musamman ma ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan wato asusun na PAM a yankin ƙasashen Afirka Chris Nikuwa, da ya zo domin ganawa da magabata na wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma domin raskuna kan inda aka kwana, musamman a ci gaba da bayar da tallafin da wannan asusu yake yi zuwa ga wannan ƙasa ta ta Nijar. Mr. Nikuwa ya bayyana wa manema labarai cewa bisa ga duka alamu yayin wannan ganawa da Firaminista sun gana manufar inda aka dosa, kuma a shirye suke domin shaidada aniyar su na tallafa ma wannan ƙasa ta mutum musamman ma akan shirin keton ƙasa, inda ya bayyana gamsuwarsa da shi da tawagarsa kan yadda Firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine suka karɓe su hannu biyu da kuma fahimtar su da kuma ba su ƙarfin gwiwa kan yadda wannan asusun zai ci gaba da tallafa ma wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga nata waje, ministar ke kula da jin kai da agaji da tsawahi Madam Aisa Lawan Wandarama a yau ina ne ta jagoranci wani zaman taro na manema labarai. Wannan kuma domin kawo ƙarin haske zuwa ga al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar da ma duniya baki ɗaya kan irin ambaliyar ruwa da ƙasar Nijar ta fuskanta a damanar wannan shekara ta 2024. Ministar ta yi raskona kan irin rashe-rashen rayukan da aka samu yayin ambaliyar ruwa da kuma irin gidajen da suka rushe. Baro Arzika na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A cewar ministar kula da ayyukan agajin Madam Aisa Lawan Wandarma, ya zuwa ranar 7 ga wannan watan na Agusta, matsalar ambaliyar ta shafi dukkan jihohin takwas na ƙasar Nijar, Inda unguwanni da garuruwa 692 suka fada cikin matsala a cikin ƙananan hukumomi 129 na gundumomi 46. Ta haka ne a jimilce mutum 137,156 ne suka rasa mashigi, mutum 93 sun samu raunuka, yayin da wasu mutum 94 suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ta bana, in ji Minista Aisa Lawan Wandarma. Haka zalika gidaje 14,045 sun ruguje, dabbobi manya da ƙanana 15,472 sun mutu, eka 2,763 na gonakin noma sun salwanta, kayan abinci ton 17,495 sun lalace. Idan aka ɗau jihar Maraɗi, mutum 43,569 ne suka rasa mashigi, mutum 33 sun rasa rayukansu. A jihar Damagaram mutum 26,561 ne suka rasa mashigi, yayin da mutum 18 suka rasa rayukansu, sannan dabbobi 3,295 suka mutu. A jihar Diffa mutum 20,529 suka rasa mashigi, mutum biyu sun rasa rayukansu, dabbobi 1,171 suka mutu. A jihar Tilaberi mutum 16,027 suka rasa mashigi, mutum ɗaya ya rasa ransa. A jihar Tawa mutum 14,912 suka rasa mashigi, mutum 22 suka rasa rayukansu. A jihar Dosso mutum 11,313 suka rasa mashigi, mutum biyar suka rasa rayukansu. A jihar Yamai an ƙididdige mutum 3,637 da suka rasa mashigi, mutum huɗu suka rasa rayukansu. Abin da ya shafi jihar Agadez, mutum 608 suka rasa mashigi, sannan wasu tara suka rasa rayukansu. To domin tunkara matsalolin da wannan ambaliyar ta haifar, tuni gwamnatin ta aika kayayyakin abinci da kayayyakin da ba na abinci ba domin a rarraba ma waɗanda lamarin ya shafa a cikin kowace jiha. Kuma a yanzu haka akwai ƙarin wani tarin kayayyakin abincin da kayayyakin da ba na abinci ba da ke kan hanya domin duk dai a agaza ma mabukata, in ji Minista Aisa Lawan Wandarma.
A gaida Bagobiri Baro Arzika da wannan rahoto. Nan gaba a cikin shirin zamu je jihar Diffa domin jin yadda gwamna ya soma rabon abinci domin rage radadi zuwa ga waɗanda suka fuskanci ambaliyar ruwa. Amma kafin nan bari mu je jihar Tilaberi, inda gwamnan jihar Tilaberi Laftana Kanal Maina Bukar tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce na gani da ido, musamman ma a wuraren da aka fuskanci ambaliyar ruwa a wannan shekara. Gwamna ya je ne domin gano ma idanunsa don yin jawabi zuwa ga wato inda ya dace na ganin cewa gwamnati ta dubi hanyoyin da ya kamata domin tallafa ma wa'annan bayan Allah don rage musu radadi. Abokan aikin mu na jihar Tilaberi, musamman ma Abdulrazak wato Sa'adatu Kelesi, tana daga cikin rakiyar gwamna. Ga rahoton da ta aiko muna.
Kwaminkin Tilaberi a jiya dai an je an samu wani babban ambaliyar ruwa. Dangance da wannan ambaliyar ruwa ya je ya yi ɓanna. Ruwan da aka je aka samu a kwaminikin Tilaberi yana kimanin milimetar 117. Dangance da wannan, gwamnan jihar Tilaberi da shi da tawaga sun bi unguwa-unguwa ta garin Tilaberi domin su je su kai rangadi da kuma wannan ɓanna da aka je aka samu. Dangance da wannan ziyarce-ziyarce da gwamnan jihar Tilaberi ya da shi da tawaga, sai mu saurari ƙarin bayani ta bakin prefan departamentin Tilaberi, Madam Hafsatu Nomau.
Gwamnan region na Tilaberi ya hito da mu, ni préfet da AD da duka tawagashi. Mun je mun jewaya inda ruwa sun kai ɓanna. Mun fara dai da wajen digue da ake ce ma digue Banda, inda digue ta yi céder, don digue in nan ta jima. Digue ce ta tun 1984, kuma da ƙasa zalla ne an kai digue in nan. Saboda wannan digue in nan ruwa sun yi mata ƙarfi ƙwarai yau. Digue in nan ta saki, shi yasa ruwa sun ka shigo cikin gari sun ka yi ɓanna ba kaɗan ba. Bayan digue in kuma mun je wurin poste de police wajen Dayi Kaina, inda goudron shi ma dai yana ga samun illa, kuma da ɗakuna da yawa wajen Dayi Kaina da cikin ruwa ne ma suke. Su ko hanya babu ta zuwa wajensu. Su ma dai insha Allahu gwamnan Tilaberi ya ce insha Allahu gobe yana aika kwamomin shi su je su yi lissahin duk waɗanda sun ka samu ɓanna, a samu a san da wuri-wuri abin da za a yi musu, a samu a kama musu. Mun wuce ga nan kuma mun je Dayi Kaina, inda kuma nan ma pont ne Shi kuma da an kai gyara bara, amma gyaran nan shi ma ya samu illa don wa'anga ruwan da sun kai yawa yau. Ruwan sun kai milimita 117. Masha Allah, sun yi yawa ne ƙwarai. Ga dawowa kuma mazatula sun tarbe mu, sun tarbe mu, sun gaya muna cikin halin da ruwan ga ya sa su yau, ɓanna ba ai kaɗan ba. Su ma dai gwamnan jihar Tilaberi ya ce musu su kwanta suwa hankalinsu, insha Allah gobe kwamumuwa suna zuwa za su yi lissahi mu ga abubuwan da aka iya kai musu da wuri-wuri da maza-maza da zai kama musu. Kuma gwamnan jihar Tilaberi ya yi kira gare su, ya ce duk waɗanda suke cikin waɗannan gidaje da sun ka samu illa, kar su zamna cikinsu, su nemi wurin zama wajen makwabta ko kuma cikin ekol, cikin makarantun ne su samu su zamna har zuwa gobe insha Allah, don kar su zamna wurin da deja gidajen su ruwa ya kama su sun yi sanyi, ka ɗakunan su je kuma daga baya su ƙara wata illa su haɗu bisa kan mutane.
Gwamnan jihar Tilaberi ya shawo hankalin al'umman mutanen Tilaberi dangance da wannan maye-maye ruwa da ake nan ana yi a cikin wannan wata na Ut. Al'umman mutanen Tilaberi sun gamsu sosai da kai rangadin gwamnan jihar Tilaberi da kuma jawowa hankalin da ya musu.
Har yanzu kan batun da ya shahi wato ambaliyar ruwa da ake fuskanta a faɗin wannan ƙasa ta ta Nijar, inda daga nashi waje gwamnan jihar Agadez, Janar Brigadier Ibrahim Isa, ya gudanar da wa'insu ziyarce-ziyarce akan wato garin nan na Itidigidit da ke nan PK 83, hanyar da ke kamawa daga garin Agadez zuwa garin Tawa. Gwamna ya je ne domin gani da idanunsa, musamman ma ka ambaliyar ruwa da ake fuskanta a wannan yankin. Abokan aikinmu, musamman ma Abubakar Muhammad Murfi da Muhammadu Dodo, na daga cikin rakiyar gwamna. Ga rahoton da suka aiko mana daga can jihar Agadez.
Ta da rakiyar Sultan na Ayir, shugabannin tsaro na jiha da masu ruwa da tsaki a game da sha'anin shata hanya da kuma aikin gada da ke bisa hanyar PK Ventura gab da garin nan mai suna ta Gide. Gwamnan jihar Agadas Brigadier Janar Ibra Bulama Isa sun kai ziyarar gani da idanu ne yadda ruwan gulbi suka yi aikinsa da ya yi sanadiyar gabcewar wannan gada mai hada jihar Tawa da kuma jihar Agadas. Rahotannin da suka samu a yayin da suka kasance a wannan wuri sun tabbatar masu da cewa an samu ruwan sama ne kama da bakin kwarya a cikin yankin Adarbi Sanat, ruwan da suka biyo ƙwaramu suka zo suka cika wannan wuri, musamman wani babban tafki da ke akwai wanda ke ɗaukar yawan ruwa da suka kai miliyan 11 na metar cube. Bayan ragewar ruwa a wannan wuri, al'umma suka samu wurin wucewa na wucin gadi kafin ake yin babban gyara na dindindin. A halin yanzu dai ana ci gaba da zirga-zirga a bisa wannan hanya. A nashi waje da ya ɗauki magana gaban taron al'umma, gwamnan jihar Agadez Brigadier Janar Ibra Bulama Isa ya umarci al'umma da ke zaune a wannan wuri da su ci gaba da ankarewa don ƙaurace ma dukkanin wani ƙalubale da zai iya riskar su, kamar yadda lugar Malam Bahaushe ke cewa, wai rai ya amfani mai shi. A ƙarshen jawabin nashi, gwamnan jihar Agadez Brigadier Janar Ibra Bulama Isa ya ce tuni hukumomin koli ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani da gwamnatinsa suka ɗauki matakai na ganin sun kawo ƙarshen wannan matsala don kyautata rayuwar al'ummar yankuna guda biyu, jihar Tawa da jihar Agadez.
Labaran da rahotannin na zo muku ne daga nan Télé Sahel, kamar yadda na bayyana tun farkon shirin, inda gwamnan jihar Diffa, Janar Brigadier Ibrahima Bagadoma, ya soma raba abinci kyauta ruwan Allah zuwa ga al'umma da suka fuskanci ambaliyar ruwa, wannan kuma domin rage musu radadi, kuma yana daga cikin shirin gwamnatin shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman da ya yi komi domin ganin cewa ya tallafa ma al'umma da ke cikin halin kakanikai a cikin wannan kasa ta ta Nijar. Wannan rabon abinci da gwamna ya soma a yau innan zai shahi ne 'yan garin Difa da kuma na N'Guigmi. Abdulrahman Bukari na duke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Shi dai wannan tallafi na musamman da gwamnati ta kawo zuwa ga jihar Diffa shine dai na taimaka ma wasu mazamna kwamitin Difa da kuma Gingimi. Wannan kuma bayan sun fuskanci matsalar ambaliya a waɗannan 'yan kwanakin da suka gabata. Bikin ba da wannan tallafi an gudanar da shi ne a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Diffa, General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, wanda albarkacin wannan rana dai ya yi jawabi kamar haka.
Duk inda 'yan ƙasa suke, an taimaka musu in suka tsinci kansu cikin wata matsala kamar ambaliyar ruwa. Yawwa, to an yi irin wannan ambaliyar ruwa na farko, amma wannan bata shahi jihar Diffa ba. Sai ambaliyar ruwa ta biyu da ta uku su ne suka shahi jihar Diffa.
Ta biyun da aka yi ta, ta shahi Difa da Gegime. Su ne muka zo yau mu kawo musu taimakon da gwamnati ya keɓe don a kai musu. To, wannan taimako ya haɗa da hatsi kilo 100 da gishiri kilo 2.5. Duka iyalin da suka rasa ko wata katanga, ko gidan ya faɗi dukan shi, ko suka rasa busashe, ko suka rasa abincinsu da dai sauransu, to gwamnati ya hudda wannan taimako don a kai musu. To shine muka zo muka tattara su yau don saboda mu ba su wannan saƙo. Kuma ina yin amfani da wannan dama da kuka bani don in isan ma da shugaban ƙasa da gwamnati godiyar jama'ar Difa, musamman ma waɗannan da suka samu ambaliyar ruwa. Iyali 661 a jihar Difa da suka samu wannan ambaliyar ruwa. A nan garin Difa an samu iyali 377. A Gegime an samu 284. In ka yi jimilla shine iyali 661. Kowane iyali zai samu kilo 100 na hatsi da kilo 2.5 na gishiri.
A nan dai waɗanda suka ci gajiyar wannan tallafi na musamman sun yi godiya wadda ba misali zuwa ga magabatan wannan ƙasa tamu.
Mun gode 100 bisa 100, mun yi godiya. Wallahi kai, ɗakunan mu dai sun rushe ne, yanzu haka ɗaki na biyu ne ya rushe. Wallahi kuma gashi nan mun samu tallahi, Allah sa albarka. Mun gode ma sojoji, mun gode ma Tchiani. Allah shi albarka. Wallahi mun gode. Yanzu ma ga buhun hatsi biyu an bamu da manda ko, to mun gode. Allah sa albarka.
Mun samu buhu biyu da har da gishiri. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya kara musu girma.
Mu bayyana muku da cewa a gurin wannan biki dai, banban da magabata na bariki, an samu ganin halartar shugabannin angoyi daban-daban waɗanda suka fito domin su ma kawo tasu godiya zuwa ga gwamnati akan wannan tallafi da ya zo a daidai lokacin da ake buƙata.
To Allah shi kyauta, da fatan Allah zai kawo mana damana mai albarka a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Idan mun karkare da labaranmu a jihar wato Damagaram, inda hukumar da ke kula da wasannin ƙwallon kafa ta ƙasa cewa da FENIFOOT ta soma bayar da horo zuwa ga wato shugabannin da ke bayar da horo zuwa ga 'yan ƙwallon kafa na jihar Difa da kuma na Damagaram. Wannan kuma domin ba su horo kan batun da ya shahi wato aikin su. Abokin aikinmu na jihar Damagaram, Usmailu Usman, magajin minista, da kuma Lawali Usaini su aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan horo na masu ba da horo zuwa ga 'yan wasa na ƙwallon ƙafa na fuskar jihar Damagaram da jihar Difa an yi shi ne a ƙarƙashin jagorancin wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram. A cikin jawabi na shi, shugaba na ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa na jihar Damagaram, Dr. Ilu Muhammadu, inda yake cewa:
Wanga horo da za a yi ya shahi masu ba da horo na Damagaram da na Difa, kuma da wanda suka zo daga Magarya. Insha Allah daga mun huta daga wannan ɗakin za su je su fara aikinsu. Kuma wannan horo ana yin shi ne domin su samu takarda na lasisi wanda ake ce ma da turanci licence B na CAF, wanda zai ba su dama su riƙa zama bisa banci in ana wasan ƙwallon ƙafa.
A cikin jawabin shi na buɗe wannan ba da horo, wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram, Isu Mamman, ya kai godiyar shi da sunan duka al'ummar jihar Damagaram ganin niyya da ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa gabaki ɗaya ta ɗauka na ba da horo zuwa ga masu ba da horo na wasan ƙwallon ƙafa. Wannan niyya da suka ɗauka ita ce a cikin zukatan jagorori na wannan ƙasa, a sahun gaba shugaban ƙasa Général de Brigade Abdourahamane Tiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Mu bayyana muku wanda suka zo su daga babbar ƙungiya ta ƙasa gabaki ɗaya domin ba da horo a fuskar jihar Damagaram. Haruna Dilla ya mumu ƙarin bayani bisa kan ma'anar wannan ba da horo.
Dan balo ga makoyan shi ne yana koya ko ya rasa koyo. Kenan ya kamata wanda yana shugabanci ya san aikin da yake yi, ya san yadda zai tsara shi. Shi wannan kuma sai an ba da kai, sai an koma karatu kamar yadda ya kamata don kyautata da aikina da ina yi kullum. Saboda wannan ne muka zo da ja mu yi 2016 licence C nan, mun zo mun yi recyclage wanda suka yi licence C nan. To su ne kuma za su ci gaba yanzu su nema licence na sama da ana ce mai licence CAF B.
Wannan horo na ba da Lasisi licence B kafa zai ɗauki tsawon sati 2 a fuskar wannan jiha ta Damagaram.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau. Sai mu yi roƙon Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi ya kare mu na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, dukkanin wasu abubuwa da muke jin tsoron su Allah ya kare mu su, ya kawo mana damuna mai albarka da arziki da wadata. Shugabannin mu Allah ya tsare mu su. A nan ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin ilahiran abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da shi, musamman ma Nafisa Amadu da ta haɗa hotunan, Bizo Abubakar ya tsara su, ni kuma na Jibila da Bage na gabatar da su, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake sara mu da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Télé Sahel. Assalamu alaikum.